Ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah ya tsara sunna shi ta hanyar wannan littafi Aljami'us Sahih na Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari, yanzu mu intiqali zuwa ga tarjamarsa. Wane ne wannan Muhammad ibn Ismail? Shi wannan bawan Allah al-Bukhari, sunansa Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari. Muhammad sunansa, babansa Ismail ibn Ibrahim malamin hadisi ne, yayi riwaya daga Malik, yayi riwaya daga Hammad ibn Zaid. Kakansa Ibrahim ibn al-Mughira shi ba a ambace shi da ilimi ba, amma baban kakarsa shine al-Mughira, shine ya musulunta. Aslan yana addinin Faris, Bafari, addinin Faris, wato addinin Bafaris, Farisawa masu bautar wuta, shine ya musulunta a hannun Yamanul Ju'fi. Shi yasa ake ce masa al-Ju'fi. A mazhabar da idan mutum ya musulunta, wanda ya musuluntar da shi sai a dangana shi zuwa ga gidansu, ba wai cewa wai baransa ba ne, a'a, cewa shi a hannunsa ya musulunta, sai a ce al-Ju'fi maulahum. Amma wala'in ba na 'yantarwa ba daga bauta, wala'i na musuluntarwa. Wato sai ya zamanto an samu wannan alaƙar ta 'yan uwantaka da aka kulla. An haife shi a Bukhara. Saboda in kaga irin mutanen nan na Kazakhstan, a irin mutanen Tajikistan, 'yan can gabacin Rasha, wanda za ka gansu kamar Turkawa, kamar 'yan China, ba Czechoslovakia ba, Czechoslovakia a cikin Europe ne, a can a gabas sosai cikin tsohuwar Soviet Union, Uzbekistan, don Bukhara a cikin Uzbekistan take. Uzbekistan, Bukhara a cikin Uzbekistan take, a ba Eastern Europe ba, a cikin tsohuwar Soviet Union ne, da Uzbekistan da Turkmenistan da Kazakhstan da Tajikistan. Na'am, a Kurdistan a Iraq take. Kurdistan a Iraq take. Waɗannan dai su ne can waɗanda suke kusan ƙarshen inda Soviet Union ta haɗu da Mongolia ta Rasha. A nan suka rayu. Nan musulunci ya yi ƙarfi, ilimin hadisi ya yi ƙarfi. Shi Bukhari an haife shi a shekara ta 194 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ranar Juma'a bayan sallar Juma'a. Mahaifinsa attajiri ne, saboda haka ya ban masa dukiya mai yawa. Da ya mutu, uwarsa ta tayar da shi, uwarsa ta rene shi. Uwarsa bayawar Allah, uwarsa mai son ibada ce. Kun wanda yake nuna muhimmancin mata a cikin addinin musulunci. Ba uba, mace ce ta rene shi ya zamanto wannan abin. Saboda haka mata su suke gina al'umma. Tarbiyyar da ta tayar da Imamul Bukhari, kasan dole a jinjina mata. To tarbiyyar mace ce, amma mata irin na da, ba mata masu kallon wasan kwaikwayo ba. Ta kasance Imamul Bukhari yana yaro sai ya makance, ya makance, baya gani. Uwar ta dukufa cikin addu'a. Wata ran sai ta mafarki da Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan kissa ce mashhuriya wanda sakataren Imamul Bukhari shi ya ruwaito ta. Akwai sakatarensa Muhammad ibn Abi Hatim Razi, Muhammad ibn Hatim Razi. Sai ta mafarki ta ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce mata, ya ke wance, Allah ya dawo da ɗanki ganinsa saboda yawan addu'arki. Da ta tashi da safe, mutanen gida sai ga su ga Imam ga Bukhari yana kallo, idansa Allah ya dawo masa da ganinsa. To Allah maɗaukakin sarki ya bashi wato a hazaƙa ta ilimi da hadda, wanda tun yana ɗan ƙanƙanin yaro ya zamanto mai tsananin hadda ne. Yana ɗan shekara 11 ya san rijalul hadith. Wata yana zaune a cikin majalisi, wani malami ya karanta isnadi, sai ya ce ba Abi Zubair ba ne, Zubair ne. Sai ce, haba yaro,